Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
'Yan matan bariki.
Kashi na 12. Na zauna ina faɗin, "Anti, na zo da wata magana mai muhimmanci ne, Allah ya sake fahimce ta." Nan ta gyara zama tana faɗin, "To, ina jin ki, Aisha." Na ce, "Anti, ina son na tafi ƙauyen mu, don Allah kar ki hana ni, akwai abin da yasa na yanke shawarar tafiya." Nan ta ƙura min ido cikin rashin sarkin fuska ta ce, "Aisha, akwai wani abu da baya miki daɗi a zaman mu da ke ne?" Na shiru ina jin kamar na gaya mata hakan zai fi, amma ina tsoron abin da zai je ya zo. Ta ci gaba da tambaya ta, ko ina cutar da ke ne ban sani ba. Kuma a ƙauyen ki in kin je gun wasa ki zauna, alhalin kin ce babu Jummai ta taɓa ce miki inar ta ki bar ƙauyen ta koma rigar su. Da na ja ajiyar zuciya, hawa yana bin kwanci na, na ce, "Anti, wani abu ne ya faru da ni a cikin gidan nan. Ina neman yafiyarki dan ban cuce ki ba, ban ci amanar ki ba. Sannan ban aminta da ƙudurin da ya zo min da shi ba. Saboda ƙimar ki, mutuncin ki, martabar ki da ƙaunar ki da nake ji da gani. Amma ki yi haƙuri anti, wallahi zama na zo ƙarshe a gidan nan. Zan tafi inda hankali na zai fi kwanciya." Na fi dakatar da ni ta hanyar faɗin, "Ban gane me kike nufi ba Aisha, wani abin aka yi miki kenan? Ki daina kwana-kwana don Allah, ki fito ki yi min bayani saboda ni mai fahimta ce da kuma yi mutum uzuri fa." Ba ni da ni na fito duka na bayyana wa anti abin da ya faru tsakanina da mijinta saboda abin da kaje ya zo. Amma ba yanda na iya da ta takuran da tambaya. Na ɗago na kalle ta ido cikin ido, hawa yana tsaye a idona. Na ce da ita, "Anti, baban Kairan nake son tarawa da ni. Idan kin fita yakan dawo ya zo ɗaki na ya nemi amincewa ta akan mu rinka masha'a. Ni kuma ba zan iya ba. Na gaya masa wallahi ba zan iya cin amanar ki ba." Jikinta a matuƙar sanyaye ta janyo ni zuwa jikin nata tana rarrashi na. "Na fahimci ki ƙanwata, ki yi haƙuri. Wannan ai sabon sani bin mata. Duk inda ya ga mace, in dai zai kyala ido ya ga abin da ya masa a jikinta, to lallai zai ƙulla faraya kanta ne. Kuma tabbas na ji daɗin abin da kika yi. Hakan ya nuna ki 'yar halakce, kuma ba zan bari ki wulaƙanta ba insha Allah. Ba kuma inda zaki je. Amma gudun abin da zai je zo, zan san inda zan kai ki zuwa na wani ɗan lokaci, in mun gama jarabawar na samu zama sai ki dawo ɗin. Tunda dan ya ga fita ta bana nan yake zuwar miki da hakan. Ki kwantar da hankali ki, kin ji Aisha?" Na gida kai tare da ciro kuɗin da ya bani da katin nan a cikin kuɗin na miƙa mata na ce, "Kin ga kuɗin da ya bani ma, ya ce in sai waya ko in saka katin ina da waya in kira shi." Anti ta kalli kuɗin ta ga tabbas ire-iren kuɗin da yake wasa da su ne sabbi, dan ya zo da su da yawa kuma yakan yi rabonsa in ya so, baya shakka ko nawa ne saboda yana da su. Bata karɓa ba daga hannun nata ta ce, "Rike su abun ki Aisha. Allah ne ya baki, ba zan karɓa ba. Zan ma ƙara miki wasu in zan kai ki gidan ƙauratawa gobe zuwa jibi." Na ce to, na yi mata godiya na koma ɗakina na adana su. Amma fa ban aminta da zancenta na kai ni wani wajen ba. Na gaji da walagigin nan, babu inda zan ƙara zuwa again. A je a sake samun wata matsalar, gara mai in shiga duniya inda ba ni da wa ko ƙani. Na san Allah zai taimake ni kuma a duk inda na tsinci kaina zan iya riƙe kaina ɗin. A daren na haɗa kayana ne niyyar dare na yi in an shiga sallar isha'i, idan na ga mai gadi na sallah in fice ba tare da saninsa ba. Wannan kuɗi kuwa suna cikin jakata. Haka kuwa akai, dare na yi na bi shawarar zuciyata na fice a gidan na bar mata gidan. Amma zuciyata cike da soyayyarta ne, dan ba zan taɓa manta alkhairinta ba. To haka na fice a daren na bi layin ina tafe ina kuka ina tuna halin da nake ciki. Tabbas duniya rawar 'yan mata. Duniya ta juyin baya. Ina cikin wahala. Na shiga ƙangin rayuwa mai wuyar fita. Ya Allah ka shiga lamarina. Allah ka dafa min. Allahumma ajirni fi musibati. Addu'ar da nake ta nanata kenan. Wanda sai da na nisa na bar layin ma dan na fara tafiya akan titi, ashe ba gefen titi nake bi ba. Tunani ya shagaltar da ni ina tafiya akan tsakiyar titin ne, dan ma ba motoci da yawa, wasu ma in su zo wucewa matsa min suke yi. Sai ji ne ana ta min hana bayana, amma ban juyo ba sai sauri da na gara yi, dan bana jin zan iya tsaya don a tsorace nake. Mamallakin motar ya so ya kauce min amma ina, sai birki ya ƙwace masa ya buge ni na faɗi, dan sai a ƙarƙashin motar ta sama aka zaro ni a sume. Ban ma san inda kaina yake ba. Ban san inda kaina yake ba sai a asibiti na buɗe ido na gani a kwance kan gadon masu jinya. Hannuna ɗaure da abin ƙarin ruwa, kaina har da bandage. Na yi ƙoƙarin tashi zaune, jiri na ɗiba na, na yi lu na mai da bayana a jikin bangon na tokare ina ƙoƙarin kallon ɗakin. Dishi dishi nake ganin kowa, mutum biyu ne a ɗakin, daga nurse ɗin da ke kula da ni sai wanda ya kawo ni wanda shi ne ya kaɗe ni. Allurar bacci ta yi min zuwa wasu 'yan awanni da na farka tangararam ciwon kan ma da nake ji ya bar ni. Ashe cikin jikina ma ya zube a dalilin wannan buge da aka yi. Ko da na da hayyace na kuwa na yi matuƙar mamakin ganin wanda yake zaune a gabana, wanda shi ne ya kawo ni asibitin. Idona yana sauka a kansa na saurin tashi ina nuna shi. Murmushi yayi yana gyaɗa kai yana faɗin, "Ni ne Aisha, ni ne wanda na gaɗe ki ba tare da na sani ba.
Ina zaki je a wannan lokacin da alamun ma ba a hayyacin kike ba? Sannu kin ji? Ko kun san baban Kairat ne? Da alamun akwai ƙita a lamarin sama. Dan gyara zama yana murmushi ya ce, ba dai guduwa saki a gidan ba. Alamu sun nuna Humaira tafiya saki ba tare da sanin matar gidan ba. In kin hakan kin mata adalci kenan? Cikin jin haushinsa na ce, in ma guduwa zan yi, me ruwanka da hakan? Ko an halicce ni tare da ita ne? Ba na buƙatar sake zama da ku dukanku, ba don komai sai don son zaman lafiya. Mata ka mutuniyar kirki za ka sa mu samu matsala da ita, alhalin kai ɗin baka yi mata adalci ba. In har za ka ce za ka ringa tarayya da ni alhalin ka san yadda muke da ita, ka tsaine ta hanyar faɗin, me tsakanin naku baya ga yar aiki da ta shige ki? Ni kuma tausayin ki nake ji. Hakan ne ma yasa na ga cancantar in ja ki a jikina in fito da ke gari, in samar miki yanci, in baki jari ma. Ya tsahirta da magana ta hanyar jan haɓata, yana shafa gefen fuskata yana ci gaba da faɗin, ki yi tunani da kyau Humaira, ki ɗin kyakkyawa ce, bai kamata ki zauna a matsayin na rashin galihu ba. Ina da kuɗi, zan baki jin daɗi, zaki more rayuwar ƙuruciyarki. Shiru ne masa dan ba ni lokacin biye masa, na yi faɗa in faɗa tun daga a inda muke. Na ya ga na ƙi biye masa sai kawai ya ƙyale ni, amma fa ya kashe kuɗi a dan zama asibitin nan saboda cima mai kyau ya ringa kamun. Sannan ya ringa lodo maltina da madara da kayan furuti da nama da kifi. Sai gashi cikin kwana 2 na warware na ƙara kyau, tamkar cikin jikina na tare da ni ɗin. Idan na tana na rabu da cikin sai farin ciki ya mamaye ni, in ji gara min ma da aka yi hakan. Kun ga kenan ba ni da alhakin zubar da shi. Sannan kuma mun rabu salin alin. To a ranar da aka bani sallama na shi sauƙi sosai, ya biya kuɗin komai ya ɗauke na mota sai ya tafi da ni wani gida. Gidan mai kyau ne da shi babba, babu mai gadi, akwai gate wanda da kansa ya buɗe gidan ya dawo. Ina cikin motar ina kallon sa. Sai wani rawar jiki yake, ya shigo motar kana ya shiga da ita ciki. Sai dai ya tsaya kulle gate ɗin gidan. Kana ya gangara da motar zuwa wajen parking space ɗin. Ya bani umarni in fito mu shiga ciki. Da ya ga ina ɗari ɗari da shi sai ya ce min, saki jikinki Humaira, babu abin da zan miki. In ba a tausaya miki a halin da kike ciki ba, ai ba a takura miki ba. Jin hakan ya sa na saki jikin na da shi, don a ranar da ya kwana yana cikin bedroom ne ina falo akan doguwar kujera. Mamakin sa kawai nake, da har yake iya kwana a waje ba tare da yana tare da matarsa ba yanda ta yarda da shi, kuma yana cikin garin nan ba tare da ya tafiya ba. Lallai namiji sai ya bar shi. To ya yi da ni akan ni in kwana a gadon, amma na ƙi, ni na zaɓi kwanan falon, dole ya haƙura ya bar ni. To amma ya bani mamaki da na je yana yi wa ma'an ta Zara ƙarya sai jibi zai dawo gari, ba su gama Samina da ta kai shi Abuja ba. Ina ji tana masa fatan alkhairi, kai mace ta gari kenan. Ta bani tausayi matuƙa gaya, ga dai halinta mai kyau, amma Allah jarabce ta da satsabibin namiji. Ashe dama yana cikin garin tun kafin na bar gida, amma ita a nata tunanin kamar yadda ya gaya mata yana Abuja, to zaton ta ma yana can ɗin. Lalle Allah zai mata sakayya. Kwana muka yi kalau da shi a cikin gidan wanda bai nemi takura min ba. Haka da safe ma ya fita ya je mana siyayya na kayan breakfast ya dawo ya kawo har gabana yana mai kwantar da kansa. Ni kam da ido kawai nake bin sa da kallon mamaki. A hakan yayi kwana 2 a gidan a tare da ni. Sannan kuma sai ya shigo da salon taya ni kwana a falon. To ganin kamar ba abin da zai min din kamar yadda ya ce, hakan ya sa na sake sakin jiki da shi, inda mun yi kwanaki a cikin gidan ba tare da na ga wani abin ba. To ashe salo ne yayin iska da masu wayo. Ya ringa hilata ta yana nuna ƙauna, wai in har na aminta da shi zan yi arziki, zan goga da manyan mata, ba kuma zai taɓa nuna muna tare ba. Komai asiri za mu da shi, Zara ba za ta taɓa sani ba. A hankali sai wata zuciyar ta fara aminta da shi, sai na je ina son yi kuɗi in je in ba wa mahaifiyata jin daɗi. To dai fara kawon hari na son kusanta da ni, ya ribaci ni na koma ɗakin bacci akan gado ɗaya muke kwana. Ya fara da shafa jikina ne muna kwance, yana kuma lagwagwita min breast da nuna cewa jikina yana da kyau, ga breast ɗina irin wanda maza ke so a tsatsaye, masu laushi da daɗin taɓawa. Duk da ya kashin jiki, amma hakan bai sa na miƙa kai a take ba. Na ture masa hannu ina faɗin, ni ka daina taɓa ni, bana so. Cikin wata shegiyar murya da ya kwantar ta ce, Humaira, ba fa ni ne farkon taɓa miki jiki ba. Na san kin san maza Humaira, tun daga ciki na ya zube a cikin ki. Allah ma ya taimaka miki kun raba lafiya. Ke me yasa ba ki kiyaye ba? Kika rashin wayo. Wasu kike ki haife shi da baki zubar ba. Hawaye suka biyo kunci na, nace masa labarin yana da tsayi amma kan ban san ma da shi ba. Kuma wanda ya min cikin ma dole ya min fa. Ya ce ayya, to kin gani ina son ki, ba zan iya miki dole ba. Ina son ki. Na fi son ki aminta da bakin ki da gangar jikin ki mu ji daɗin mu. In kuma gatan taki. Dan daga nan gidan ma maka zan kai ki, ki sauke farali. Ki yi addu'o'in ki. In kuma ƙasar wajen kike son zuwa sai mu je.
Nan da ya ringa hillata ta, shaidan ko ya ringa min kiɗa da nuna lokacin jin daɗi na ne ya zo. Take ko na aminta da shi, wanda sai bayan nan da muka gama jin daɗin ya kusance ni ya kai sau uku a daren. Wai ma na fi matarsa komai, na fi ta ni'ima. Kai, namiji kenan. Ni da hawaye ne ya ringa min zarya a kunci saboda namiji ƙudan zuma ne. Sai da yanda ya duk guduna ya ga ya cimma burinsa a kaina. Gashi abin da nake gudu na cin amanar Anti Zara mutum ne kirki, sai da na ci amanar tata. Ai ko a washe gari ya fara neman mana biza ta fita waje. Da haka da ya wanke min zuciyata don tunani tunani ne ta yara nan. Na kuma shiga damuwar abin da nake jin ban kyauta Anti Zara ba. Ina ji ya kira ta yana shirka mata ƙarya zai wuce ƙasar waje don shigo da wasu motoci da suka shigo da ake yayi, har da yi mata alƙawarin ɗaya in an kawo za ta zaɓa da kanta. Allah sarki, ina ji wata cikin murna da farin ciki tana masa godiya da addu'ar Allah ya ƙara buɗe. Yanda ya tsara ko haka kuwa kai, Saudiya muka fara zuwa muka sauke farale. Kwanan mu 7 a can, kana ya ce za mu wuce Dubai. A can yake da kamfanin da yake da hannun jari da suke sai da motocin. Ni kana na yi mamakin da ya ce in zaɓi motar da ta yi min. Wata 'yar ƙarama na zaɓa mai shegen kyau, ta fi vibe kyau, amma zubin su ɗaya, ita kuma matarsa mai zubin Farado ya zaɓar mata don har hoton ya tura mata ta zaɓa. Ya ringa yawo da ni a Dubai ina ƙara buɗe ido a can. Ya min siyayyar kayan sawa masu kyau, dangin su ƙananan kaya da dogayen riguna, sai takalma da kayan ubansu. Tabbas baban Kairat yana da mugayen kuɗi, wanda ya kashe kuɗin kuwa har kamar ba gobe. Hakan ya sa na ƙara sakin jiki da shi, nake ba shi haɗin kai sosai, muke shige a yarmu. Zan iya cewa shi ne wanda ya dulmiyar da ni har nake kasa jiran shi har sai na haɗa da wasu mazan. Dan abin na shahara ya da muka dawo Najeriya. Ya sai min ƙaramin gida ne nake zaune, motar ma da ya bani a cikin wasu watanni ya canza min ita. A bakinsa ma nake jin wai Mubashir ya rasu, wanda a firgice nake tambayar sa me ya sami shi, rashin lafiya ya. Take yake gaya min wai ya sha jinya, domin kuwa ya game da cutar HIV ne, kuma bai kula da kansa bai kuma farga ba har ta yi masa mugun kamu. Wanda dalilin nan ya rasa ransa. Sannan shi kuma Mahfuz tashi ta zo ƙarshe shi ma, dan ya samu taɓin hankali ne, bai da lafiya cikakkiya, hatsari ya yi, kansa ya bugu, kenan ya rasa haicinsa, an fita da shi ƙasar waje, sannan kuma an yi mai na Hausa ma abin ya kasa cin magaci, domin kuwa har fuzge-fuzge ke da doke-doke. Dole dai aka kai shi gidan mahaukata, har lokacin ana ci gaba da yi masa magani. A ranar da na ji jiki na yi sanyi, na ringa tunano su da suka sani a wannan hali, sai gashi Allah cikin ikonsa Allah ya min sakayya, domin kuwa na tabbata da haƙina da suka shiga. To dama an ce duniya budurwar wawa. To a maimakon wannan jikina ya sanyi, na sanyaya akan abin da nake yi, domin kuwa baya ga Alhaji ban tsaya a iya shi kaɗai ba. Haikan na nausa a yin karuwanci, wanda har a yau kalmar ba ta min daɗin faɗa a kaina. A ranar da Alhaji yake gaya min wannan tashin hankali, a ranar na ringa tunanin lallai ashe na so in yi hota da nake ta son in bar ciki a jikina in haife in kai musu. Ashe da babu mai karɓarsa, ko in ce babu mai zamewa abin da na haifewa gata, inda wanda ya san da shi ya bar duniyar, Mahfuz kuma ba hankali. Na tabbata Hajiya ko ba karɓa za ta yi batun da ba ta da adalci ko kaɗan, ita ma kuma za ta gani a ƙwaryar shanta. To, na yi godiya ga Allah dai haɗa ni da baban Kairat, dan ya ceto ne da wasu abubuwan da dama, sai na hau tunanin ta yadda zan je ga mahaifiyata. To amma ba zuwan wuri ba. Na fi son sai na samu kuɗi na tara su iya taruwar da zan gagaro su abubuwan, zan kuma wuce raini. Sannan kuma in na koma ga mahaifiyata zan ba ta gata iya gata. Ina kan wannan tunanin shi ma baban Kairat ashe tashi ta zo ƙarshe, don hatsari yayi ya rasu, wanda tun daga nan sai bariki ta ƙara jana a jika. A maimakon jikina ya sanyi, ni dai kawai abin da nake so na cimma shine a gabana. Dan sai nake bin maza hotel hotel, wani zubin kuma in kawo namiji gidana. Amma fa kuɗi kamar tara su sai hamdala, har Allah ya haɗa ni da ku, wanda na sai da gidan na da baban kai da sai min. Na ƙara jari a business ɗin da nake, domin ina godiya da Allah, ina godiya gare ki Antin Murubi, don ba kya barin mu ba tare da kin mana dole a yin sana'a ba. Kikan nuna mana su kuɗin da aka tara su a bariki ba masu tabbata ba ne. Ka tara arzikin halali yana da kyau, ko da wata ran zamu daina bariki zamu ga ci gaba. Sannan Antin Ruby ita ta hane mu da kawo maza a cikin gida da kuma kwana a hotel wanda ya zame mana jiki, duk saboda tsaro. Hatta da wasu 'yan zuke-zuken Anti Ruby tana iyakar ƙoƙarinta na ganin ta hane mu da yi. Domin kuwa ni dama iya shisha kawai nake sha. Shi ma kuma a iya mazajen da nake bi ne 'yan gayu 'yan kwalisa suka koya min.
Ba wai tun tale-tale nake sha ba, shi yasa bata bi jikina ba, na daina cikin lokaci ƙalila. Aisha Auta, ko mu ce Smoli, ta sauke zancinta da faɗin, "To, wannan shine ƙarshen labari na, 'yan uwana." Kowace ta sauke ajiyar zuciya tare da zuba mata idanu. Anti Ruby ce ta fara da faɗin, "Tabbas ke ma Aisha, kin ga rayuwa, labarin ki ke ma za mu yi cewa ƙaddara ce ta hauki. Kuma su ma da suka aikata miki hakan, ƙarshen su ya zo ba ɓata lokaci, kuma kin gani. Abu ɗaya dai da kika yi rashin kyautawa, cin amanar Anti Zara, wanda ya kamata a ce mun je mun dangana gare ta. Wanda ya kamata a ce mun je mun dangana gare ta, kin nemi yafiyarta na abin da kika yi mata, na tarawa da mijinta, alhalin ta baki yadda ta kuma taimake ki." Aisha wata ta ce, "Wallahi Anti Ruby, ba zan iya haɗa ido da Anti Zara ba. Ina ta dai neman yafiya gun Ubangiji, amma kam ba zan iya barin mu haɗu ba, dan kam ni kaina na san ban kyauta mata ba." Sista Zubi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Tab, ai a duk labarin ku fa, na Anti Ruby ya fi ban tausayi, sai nawa, duk da na Smoli ma da tausayi a ciki, amma kan Fidi da Ukti naku shafar mai ne akan namu. Ni yanzu matsala ta tafi gaban kowa, domin dukan ku za ku iya koma gidajen ku a karɓe ku, amma ni kuwa fa." Da sauri Fidi ta ce, "Haba Sista Zubi, kada baki manta ni, ni a babban gida na taso, yar malamai ce ni gaba da baya. Haka zalika ko da iyayen da suka haife ni sun mutu, ai komawa ta gida babban hatsari ne, saboda yana da aka haɗa na aure da shi, na gudu fa na bar shi saboda haka, saboda duk akan haka. Sannan mahaifinsa da yake ɗan uwan mahaifina mafaɗaci ne, dole in ji shakkar ranar komawa ta gida, sai nake ga gara ke a kaina." Da sauri Zubi ta ce, "Daina faɗar haka Fidi, wannan duke kika ja, kuma za ki iya gyara kanki ta hanyar neman yafiya gare su idan kin koma, kuma ki gyara kanki ta hanyar nutsuwa da karɓar duk abin da suka kawo miki. Ni kuwa fa, mahaifina a koda yaushe ba a hayyacinsa yake ba a kaina. Har yanzu matar babana bana jin ta ƙyale ni a game da tarayyata da mahaifina da nake so na dawo, tun da gashi idan na je ya kasa karɓata. To ta wace hanya zaki ce gara ke da ni? Ni ji nake ma ina ma ni ce ke, in koma gare su duk abin da za su min in shanye domin na zauna lafiya da su." Gyaɗa kai suka yauyi, yayin da Ukti ta ce, "Ni kama da za ku ƙyale ni, da na ci gaba da zamana a bariki, saboda rashin gata na gaba da baya da nake fama. Fata nan dai Allah ya kan ɗauki." Daga mata hannu Ruby ta ce, "Kin manta Allah ya miki baiwa da ya kawo miki babban malami mai sani da addini, sannan da arzikinsa ya sheke miki alƙawarin aure, kuma kin ce tun a ranar da kika duro Najeriya daga Saudiya da kika zaman can kuka haɗu a filin jirgi wanda ya liƙe miki, sannan kuma daga baya ya bincike a kanki, haka kuma ya san me kike na bariki, amma bai guje ki ba. Kin ga ko baki da sama da gatan da yafi wannan, ga shirya ga mijin aure. Kin ga ko haka kika koma ga mahalicci ki kin yi fari." Uku ta ya jinjina kai tare da ta ce, "To haka ne anti, Allah dai ya tabbatar da auren namu shine kawai." Muskutawa Zubi ta yi ta ce, "Ni kam dai yanzu ku taya ni samo mafita a kaina, saboda abu uku ne ya haɗe min. Na farko, son koma ta gaban mahaifina da nake fata na karɓe ne bani gata duba da arzikinsa da ya fi na da, sannan ga Alhaji Sada da yake son aure na, haka kuma ga wannan yaro Khalil matashi da ya liƙe min. Yanzu wane ne mai yiwuwa kenan?" Ruby ta ce, "Wallahi Zubi, na fi miki kwaɗayin auren Khalil tun a baya. Na ma sha faɗa miki fa. Khalil yaro ɗan kwalisa ne, ga mugun so da yake miki. A yanzu ma fa sai abin da kika ce masa, to ina ga ya same ki. Kin ga shi Alhaji Sada matarsa nake ji miki, tunda a yanzu ma tana buga kishi a kanki. Ta kasa ta tsare. Ai ya kamata tunda kina da wanda ya fi mijinta, ki bar mata kayanta kawai ta karata." Dariya Laila uku ta yi ta ce, "Zancen ki azimin anti. Ai kawai mu tsaya akan yaro ɗanyen jini. Prince Khalil, ki ga fa kowa nashi yana da labarin ki." Fidi ta ce, "Yanzu dai abin da ya kamata, kafin mu je ga mahaifin Sister Zubi, ya kamata mu saka a yi masa addu'ar rufin baki a kanta. Sannan sai mu dawo kan lamarin Khalil ɗin, tunda shi mai sauƙi ne." Aisha Sumali ta ce, "Ni kuma sai in ga gara kawai in ta auri Khalil sai mu je ga dad ɗin nata da miƙa ta gare shi, kamar zai fi hakan, tunda zai fi aminta da ita in ya ji ta yaure komai zai aje a gefe." Ruby ta kalli Zubi da ta ga ta ja tagumi ta ce, "To ke Zubi, kin ji abin da 'yan uwa suka faɗa, wanne za mu yi a farko?" Tagumi Zubi ta janye tana murmusawa ta kalle su one by one, kana ta ce, "Har yau na san mahaifina bai janye ra'ayinsa na riƙau ba. Mahaifina yana da tsatsauran ra'ayi, gashi da riƙo a ransa, inda ya kafe akan abu, to mai wuya ne ya sauko a cikin sauƙi. Bare na gaya muku matar babana ita ta haɗa mu. Sannan ga abin da mugayen nan suka min da ya riƙe a ransa, suka laƙaba min sharri.
Tabbas bi kamar ya cuce ni. Wanda shine silar faruwa komai. Amma kam na ɗau alƙawarin zuwan ƙarshe za mu yi shi da kugun shi, wanda na sa a raina in har bai sako a karon ƙarshe ba to na haƙura. Zan ta rayuwa ne kaɗai in bar wa Allah komai. Amma kam zan haƙura in auri Khalil ɗin, wanda na ga yana so na sosai. Ruby ta ce hakan yayi. Amma za mu yi addu'a sosai kafin mu je ga Dad ɗin, kin ji? Ina ji a jikina kuma zai sako da yardar Allah da kuma ƙarfin addu'a. Amma kam mu gama saitawa da Khalil ɗin, tunda ya matsa akan kuje gidan nasu dan iyayensa su ganki, in ya so in kun je kun dawo sai a saita komai. Zubi ta ce tare da ku fa za mu je ato. Ruby ta ce ya kamata to mu je su mu yi wa matar baban nashi yar siyayya, tunda ya ce tana yanke sosai tunda ta ji labarinki. Zubi ta ce ni ma ina son in ga anti umman nan da yake ta faɗinta, yana faɗin kirkinta, gashi ya ce ita take ƙara ɗorar shi a kaina. Ruby ta ce ai kam ya yi sa'a matar uba ba kamar mu ba. Zubi ta ce to yanzu dai dare yayi, za mu je mu kwanta, zuwa da safe sai mu fita dukan mu. Mu je siyar, in ya so sai mu je da yamma gidan su Khalil ɗin. Ruby ta ce to zan kira shi da safe in sanar masa kamar yadda na alƙawaranta masa. Aisha Sumali ta har ma tana faɗin kun san fa ni na saba bacci da wuri. Gaskiya na yi ƙoƙari ma yau da na kai haka. La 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 la, haka lokaci ya ja? Ta ƙarashe magana tana kallon agogon bango. Dariya suka yi mata, Laila uku ta ce, aifa, sleeping sickness, ta yi ƙoƙari yau fa. Auta ta ce, ke uku haka zaki ce ma? Lallai to ke ma zan nema miki sunan da zan raɗa miki. Dariya fi da dai ta ce, ni kam sai da sabon ku, amma kam uku ce akwai tsokana. Nan suka fara miƙiya, kowace ta nufi ɗakin baccinta. Zube na shiga ɗaki ta ji wayarta na ruri, tana duba ta ga ɗan gidanta ne Khalil. Aifa sai ta yi murmushi tana ayyana yadda yaron ke gigiwa a kanta. Ta san dama sai shi, tun da ya saba kullum sai sun yi waya mai tsawo kafin su kwanta. Suna fara gaisa ya ce, "Mai Zubi, sarauniyar mata." Ta yi murmushi ta ce, "Prince, ya aka kana lafiya anti umman mu?" Nan ya ce mata, "Anti umma tana lafiya. Tana nan cikin ɗokin son ganin ki. Kin san fa na gaya miki kuna ɗan kama da ita. Shi yasa ta ɗokantu don son ganin mai kama da ita. Wallahi baby, har idon ku da yanayin cycle na face ɗinku. Dan dai kin fita haske ne, amma kam kuna kwasar kama da anti umma. Dan dai ki yar kedi ce, ita kuma yar Yola. Da sai in ce anya ko bayan wan juna bane." Dariya dai sosai ta ce, ai dama ana haka. Kowa fa yana da mai kama da shi, wannan ba abin mamaki bane Khalil. Da sauri ya ce mata, haba mai Zubi, na Allah ki daina ambato sunana haka karara, na fi son kwafris in ma ki ce min, in ma ba za ki ce min mai din ba. Amma ba kiya ce min Khalil ba, ina jin daɗin kin ce Prince, yadda abokaina suke ce min. Nan ta ce, tuba nake my prince, an daina. Ai fa sai ta sake rikita shi. Daga nan suka shiga hirar soyayya. Yau da ta biya mishi har mamakin ta yi, amma ya san wannan aikin anti Ruby uwar ɗakinsa ne. Ya ji daɗi sosai ma da ta yi masa albishir na zuwan ta gobe gidansu, don haka ya ce baccin daɗi zai yi yau. Duk da suka sallama, tunani ta zurfafa na yadda za ta shawo kan mahaifinta, ita kam ta san da ƙyar in zai kula ta a karo na biyu. Amma bata sani ba ko don ganin idon 'yan uwanta in sun je tare ko zai rangwanta mata ya saurare su. Tana fatan haka. Alam ta saita a ƙarfe 2:30 na dare, ta tashi ta yalwala ta hauyin na filfili. Roƙonta Allah ya shige mata gaba, komai ya zo mata cikin sauƙi, nan kam tana son ta yi aure, shi kuwa aure dole sai da magabata. Ta fi minti 30 tana kwaɗa da addu'ar, kana ta haƙura ta shafa ta je ta kwanta. Da safe kamar yadda suka saba a kullum in sun tashi wajen ƙarfe 10 safe sun fito falo sukan yi gaisuwa ga junansu one by one. Zubi ta fito cikin shirinta da ta sanya rantsatsen lesi mai matuƙar tsadar gaske, wanda yana daga cikin kayan da ta siyo a Dubai a cikin satin nan. Ana yayin lace ɗin sosai, ga ɗinkin ya amshi ɗan duma-duman jikinta. Ta fito falo tana rangaji, sassan jikinta na kaɗawa, ga ƙamshin da take bazazawa. Zubi ƙamshi kenan, inda tana guri sai ka san ta zo gun saboda ƙamshinta. Ruby da take zaune a kan two-seater tana latsawa ta ɗago kanta da sauri jin ƙamshin ƙanwar tata a bar son tata, ta zuba mata idanu. Tana murmushi ta ce, barkanki da fitowa giwar mata. Classic lady, mata a gidan ƙanina Khalil. To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.